Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 66 wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Me ya fito da shi a wannan daren ta tambayi kanta. Ta san shi farin sani kamar yadda duk wani motsi yake kusa da zuciyarta. Take kuma iya fassara kowane motsi nashi. Kada dai inda ya saba fita ya tafi a daidai wannan lokaci ya nufa. Wani irin tashin hankali ta ji ya taso mata. Zato take yi ya daina tun bayan dawowarsa daga Najeriya bata ji alamun fitarsa ba, bata kuma gan shi ya fita ba. Tunaninta ya katse lokacin da ta ga ya ɗaga kansa sama tare da waiwayowa sashin da take. Da sauri ta tsuguna tana ɓuya a bayan ginin gaban barandar. Ci gaba da kallon sashin nata lokacin da zuciyarsa ke kitsa masa wataƙila ita ma wannan ɗin da aka leƙa mishi. Ta riga ta gama sayar da nata mutuncin a waje. Ya dangana komai da ya faru a matsayin haƙƙin baiwar Allah ya kaka da ya ɗauka. Ya jagorance ta suka aikata mummunan laifi. Shi dama alaki ai kwikwiyo ne mai shi yake bi. Asubar fari ya hau shiri garin baki ɗaya ya yi masa wari gaba ɗaya so yake ya tafi. Yana son zuwa ya ga mama, ya san ganin fuskarta ne kaɗai zai iya sassauta mishi zafin da ransa ke yi. Daga sashinsa kai tsaye cikin gida ya tasamma sashin Hajiya Umma ba tare da ya dubi sashin kowaccensu ba tsakanin sashin Gimbiya Maimuna da tumbarinsa da ya yi cikin dare da sashin Siyama wacce bai ko ga sanin launin kayan da suke jibge a ciki ba. Yana ratsa sararin gidan yana amsa gaisuwar bayi da hadiman da suke kai kawo suna gyaran gidan da sanyin safiya. A falo na ciki ya tadda Hajiya Umma tana azkar, gefenta da ɗan ƙaramin tire ne da aka jera gorar ruwa da 'yan kofunan gilashi. Tana ganin sa farin ciki ya bayyana kansa bisa fuskarta, cikar haiba da mutuntakarta da tango tare da shi ya sa ya yi mata kwarjini a yau. Sauri cikamakin addini ne, cikinsa akwai martaba da girma mai yawa. Gaishe ta yayi sai dai saɓanin da yake shigewa kusa da jikinta. Yau ɗin tanƙwashe ƙafafunsa ya yi a gaba kaɗan da ita ya sunkuyar da kansa. Kallon tsanaki ta masa ba sai ya faɗa mata ba ta san yana tare da damuwa mai girma wanda a jiya kafin rabuwarsu da yamma babu wannan damuwar a tare da shi. Don haka take hasashen ko menene damuwarsa tana da alaƙa da iyalansa, ita kuma ba ta da burin zama ɗaya daga cikin iyayen da suke bincikar rayuwar gidan auren 'ya'yansu. Don haka sai ta yi kamar ba ta ga damuwar tashi ba, ta matsa zuciyarta da ke son sanin me ya same shi. Ya kwanan ɗiyana suka so dukkaninsu, fatan kun tashi lafiya, ba su da buƙatar wani abu, duk kowa lafiya Umma na ba su buƙatar komai. Umma zan tafi bakin aiki domin an kira ni daga Yamai bisa ga wani aiki na gaggawa ya taso. Aiki? Ba a baka hoto ba na tsawon sati guda? Umma aikinmu na kare ayyuka da dukiyoyin al'umma ne ko da yaushe. Ana iya kiran mu ko a wane yanayi da lokaci. Shiru tai tana nazarin shi kafin ta jefo masa tambayar da ta sanya shi ɗago kai. Tare da Siyama za ka tafi ko? Shiru ya yi kafin ya tattaro ƙarfin halin da ya yi masa saura. Yamai zan tafi ba da su ba Umma. Idan na dawo daga Yamai za mu tafi da su tare.
Bata ja ba ta masa addu'o'i kamar yadda ta saba tare da 'yan nasihohi, ƙarshe ta sake tunasar da shi girman nauyin da ke kan shi. Tunda ya hau kujerar zamansa a jirgin da zai ɗaga daga shi zuwa Yamai, ya zurfafa cikin tunani daki-daki. Da hantsi ya samu ya isa ƙofar gidan, kan layin shiru da yake unguwar babu yawan mutane, ya cire kuɗin mai taxi ya biya shi. Ƙarasawa ya yi jikin ƙofar gida ya ƙwanƙwasa. Hajja wacce take tsakiyar shara 'yar harabar gidan ta saurara da kyau, ta tabbatar da cewa gidan nasu ake bugu. Ta je tsintsiyar ta ƙaraso jikin ƙofar ta tambaya wane ne. Ya ce Hajjani ne, ta shaida muryarsa don haka ta zare sakatar ƙofar. Ya samu shigowa gidan sai fara'a take masa tana lale marhaban da shi. Shiga ciki babban soja, bari na ƙarasa ture ɗan wajen nan da zan zo mu gaisa. Sannu ka sha doguwar tafiya, in ce kwana kai a hanya. Murmushi ba tare da ya amsa mata ba ya sanya kai cikin gida. Ƙarar turo ƙofarsa ta sanya ta ɗago kanta ta dubi sashen da ta ji motsi. Ta ce Hajja sannu da aiki cikin 'yan muryarta. Bai amsa ba saboda baki ɗaya hankalinsa da idanunsa na ga fuskar mama wacce take jingine da jikin Falmata a kan cinyarta, su duk biyun suna kantar. Taku ya fara yi yana jin yadda shauƙin son ta yake ɗibar shi da sassarfa ya ƙarasa gabansu ya tsuguna gami da kayanninsa ya kama kan ƙafafunta da suke sanye da 'yar safa ya sunkuyo da fuskarsa ya sumbata yana rufe idanunsa da jin yadda ƙaunarta take ratsa shi tare da wata nutsuwa ta musamman. Me yake ƙauna irin ta tsakanin ɗa da iyaye, ƙarfi take gare ta ga tsafta. Lokacin da ya ɗago kansa Falmata ta kawo hannuwanta duk biyu ta ɗora a kan fuskarsa. A hankali ta yawo da hannuwanta tana shafa fuskarsa da idanunsa ke rufe. Tamkar wuta ta ja ta janye hannunta da sauri tana ɗauke mama ta ɗora a kan kafaɗarta. Da farko ta yi zaton Hajja ce ta shigo sanin cewa daga ita sai Hajja a gidan. Waye ne ta ce tana ƙoƙarin miƙewa, kuma ki zauna Fatima ni ne, ya kai hannu yana ƙoƙarin karɓar mama. Ta gane muryarsa don haka ta sakar masa mama a hankali. Tana daidaita numfashinta da firgici ya sa shi hargitsewa. Yana karɓar ta ya yi mazauni a kan ɗaya daga cikin kujerun wajen. Ba tare da ya janye idanunsa daga kanta ba ya shiga sumbatar kumatu zuwa goshinta. Bai ko ji gaisuwar da Falmata wacce ta zauna daga ƙasa a gefe take yi mishi ba, ita ma shiru ta yi ganin bai amsa ba. Shigowar Hajja ya sanya shi runguma mama a jikin shi suna gaisawa shi da Hajja. Soja garin nan naku kuwa ya karɓe ka, kaga yadda kai fes da kai kana ƙyalli fuska sai ka ce sabon ango. A lallai miyar Umma da tsaki ta sa kayi shar da kai kuma wannan hautsinewar sojin sun kau. Ke Fatima kin kuwa gaishe da mai gidan naki? Na gaishe shi Hajja, to ban ga kin kawo mishi ruwa ba. Za ta miƙe ya dakatar da ita, ƙyale ta Hajja, ita da take da lalura ba za ta iya aiki ba. ‘Yar dariya Hajja ta yi, za ta iya babban soja. Ai matar taka ba dama, akwai lura da kaifin ƙwaƙwalwa, saurin gane waje ne da ita. Kaga dai ba mu rufe wata guda a nan gidan ba, amma ta haddace kusan muhallin komai da komai da yake cikin gidan nan. Ita da kanta take zuwa ta ɗau ruwa a freezer, ta je kicin ta haɗa madarar mama. Kullum addu'a nake mata. Allah ya kawo mata waraka. Ɗan murmushi ya yi yana duban Falmata wacce ta koma ta zauna ta juyar da kanta gefe. Kalaman Hajja sun samo masa da abin da ya so mantawa, wato kai Falmata asibiti tare da sama mata gurbin karatu ya zama dole ya yi duk wani abu da zai iya yi gurin kyautata rayuwarta ko domin ya samu girman laifinsa ya ragu a wajen Allah.
Hajja, ku shirya, za mu tafi babban asibiti a duba lafiyar idanun Falmata yanzu. To yanzu kuwa Falmata ta shike shirya, bari ni ma na ɗan kintsa. Yamai National Hospital sun kaje, inda ba su wani ɗau dogon lokaci ba sun kaga ƙwararren likitan ido. Bayan haske-haske da tarin tambayoyin da ya mata akan idanun nata a ɗakin gwaje-gwaje, suka dawo ofishinsa inda Yusuf ke jiransu. Bayanin ya so mai masa daki-daki a sakamakon binciken da ya yi a zahiri. Ban hango wata cuta ba a idanun nata, sai dai raunin ƙwayar idanun nata. Wato ainihin jijiyoyin idanun suna da rauni. A tambayoyin da na mata na yi ƙoƙarin sanin ta yaya ta fara samun rashin gani ko da shi aka haife ta. Amma sai ta shaida min ba ta da masaniya akan mafarin samuwar rashin ganinta. A taƙaice dai cikin binciken da muka gudanar kuma sakamakon amsoshin da ta bayar yayin yi mata gwaji, da akwai yiwuwar dawowar wani kaso daga cikin ganinta idan har za a samu ƙwararrun kayayyakin aikin da za su taimaka wajen dawo da ganin nata. Sai dai a halin yanzu ba mu da waɗannan kayayyakin a nan gida Nijar da sauran ƙasashe masu tasowa, sai manyan ƙasashen duniya da suka yi fice wajen samun ingantattun asibitoci masu isassun kayayyakin aiki tare da ƙwararrun likitoci. Don haka yanzu abin da za mu iya yi mata kaɗai shine za mu ba ta magunguna da za su iya taimakawa wajen ba da kariya ga idanun nata daga kamuwa da wasu cututtukan da za su iya kasara sauran ƙarfin jijiyar idanun da kuma hana idanun yin ciwon ƙaiƙayi da zubar ruwa. Da fatan kun fahimce ni. Ya ce mun fahimta dakto, mun gode, za mu dawo gare ka idan buƙatar neman taimako game da asibitin da ya kamata a kai ta a wata ƙasar ya taso. Mun gode ƙwarai, madalla. Washe garin ranar biya Maraɗi bai zauna ba, ya shiga binciken makarantar makafi mai kyau da yake son ya kai Falmata ta fara karatu kafin lokacin da zai sake yunƙurin mai ƙarfi a kan lafiyar idanun nata a karo na biyu. Wata makaranta ce ta gamsar da shi akan ya kai Falmata nan ta fara ɗaukar darasi, wacce cibiya ce ta koyar da makafi tare da basu tallafi mai tushe daga ƙasar Amerika da ta tanadi ƙwararrun malaman makafi. Cikin sati guda ya mata rijista da duk wasu abubuwan da ya kamata ya samar mata da direba, bayan ya sa an kawo masa ɗaya daga cikin mota ke Maraɗi nan. Ya danka makulli ga Hajja wacce take cike da farin ciki wannan ci gaba da Falmata za ta samu a rayuwa. Ranar da zai bar garin zuwa bakin aikinsa jihar Dosso, ya yi musu sayayyar kayan abinci da abubuwan da za su iya buƙata tare da 'yar ƙaramar waya mai sauƙin amfani ya ba wa Hajja. Bayan ya zuba mata lambobin shi a wayar, ya adana ta su adana su dinga kiran shi a wayar. Suna zaune a falo yana yi musu sallama akan yau zai koma bakin aikin shi, sai kuma zuwan ƙarshe wani watan zai komo. Godiya mai tarin yawa Hajja ta masa, ya amsa tare da waiwayawa sashin Falmata da take ta faman lila mama akan ɗan lilanta da yadda babban wanda babanta ya siyo mata su tarkacen kayan wasan yara iri-iri da wanda ya fi ƙarfin shekarunta ma, tun daga kan lilan yara, kekuna, koyon zama da dai sauransu. Har motoci ya siya mata, babu abin da bai siya mata ba. Yarinyar da tana da gata sosai bayan suturin da ya jibgo mata. Fatima, ba ki da wata matsala ko? Shiru ta yi tana ɗan lila mama a hankali. Falmata, kin samu kurunta ko? Kina jin babban soja na miki magana kika shiru. Yau ni na ga abin da ya shallake tunanina. Babu komai, kawai ina so. Ina so. Sai kuma ta ce Ya ce ina jin ki, me yake so? Ta ce a kai ni makaranta.
Ya ce ai na sanya ki makaranta Fatima, sati mai kamawa za ki fara zuwa. Na Islamiyya ina so a ci gaba da koya min karatun addini ma. Ya ce to babu damuwa, idan Allah ya yarda zan bincika a sami mai koyar da ke ilimi na addini. Akwai wata damuwa bayan wannan? Dama ka gaya musu zan dinga zuwa da mama makarantar ko? Ya ce babu inda za ki dinga goyonta kina tafiya da ita, a nan wajena za ki dinga barin ta ya so kafin ki dawo na sauya ta ko kuma na gudu da ita. Kina nufin ba za ki mai da hankali kan karatun naki ba ne, za ki dinga ɗaukar ta kina zuwa da ita makaranta ki bige da raino maimakon karatun niki. Ke me yasa ana miki nuni akan hanya kina daɗa bauɗewa ne? Ɓata rai Falmata ta yi ta ɗauke kai, murmushi Yusuf ya yi, shi dai rigimar Hajja da Falmata na ba shi dariya. Duba Fatima, ki bar mama a wajen Hajja. Hajja ta har ki je makarantar ki ki dawo, kin ji ko? Ba a tafiya da yara makaranta. Shiru ta, idanunta na ƙwalla, ita dai ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da mama ko na 'yan mintuna ne, bare fa makarantar da awanni za ta yi a can, kai anya za ta iya. To Hajja, mu dinga zuwa tare da ke mana makarantar, sai ki dinga riƙe min mama na yi karatun na fito. Ke raba ni da wannan gudun birin naki, goɗai-goɗai da ni za na makarantar, yaushe rabon duniya da ayyare? Babu inda za ni, ke kaɗai za ki tafi makarantar ki, ki da ki same ni ina nan. Ilimi ai shi ne babban gatan ki Falmata, kin ji ko? Ta ce na ji Hajja. Ta ce yawa mutuniyar, ai shi yasa nake son ki, akwai ki da saurin fahimta. Sallama suka yi da Yusuf yana sake yi wa Hajja godiya mai tarin yawa, tare da tamƙa mata 'yan kuɗaɗe wanda da ƙyar Hajjan ta yadda ta karɓa, sai da ya ta roƙonta da Allah. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.